Babu karahati shurbi min famil qirbati wa nahwiha wa bayani annahu karahatu tanzihin la haram. Babin da yake magana akan karhancin shan ruwa daga bakin salka ko makamanciyar salka, da kuma bayyana cewa wannan karhanci karhanci ne ba na haramci ba, karhanci ne na a nesanci abin shi yafi sama da a yi shi. Ai an san dai salka fata wadda ake jemewa a riƙa zuba ruwa dan ajiye ruwa a cikin ta. Da har irin motoci da ake shiga na katako ɗin nan za a ga ana sa ruwa a cikin salka din. To lokacin ruwa na wahala haka, ko kuma dai ba famfuna sosai, kuma tafiya ta nesa, sai ya zama wajen tara ruwa ne. To sukan yi amfani da ita wajen ajiye ruwa a gidajensu. To kaga salka din wato makaruhi ne ka zo ka kunce bakin ta ka karkato ka sha ruwan sannan kamar ka daure, sai dai ka ɗebo da wani abu. Tunda idan ka karkata bakin ka sha kila ko wani datti ko wata kazanta ta tare da kai, in wane ya wane ya wane ya sai ga an bata ruwa, wanda zai zo daga baya sai ya riƙa kyamar sha. To kar ku haramta wa wani sha, shi yasa sai aka karanta haka.
Gugan fata da shi.
Eh?
Gugan fata da shi.
Eh, da ya ce wani hawi ha ba guga na fata ba zai iya shiga ciki, ko ma ba gugar fata ba, dukkan guga kan da za ta yi ruwa ai zai fi shan ruwan mutum, zai fi shan mutum ɗaya. To lokacin da mutum ya sha kaga zai rage sauran, to wani kuma zai kyamaci wannan, to shi yasa ba zai sha ba da shi kenan, shi yasa ya ce wani hawi. Ana Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala naha Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an ikhtinaf al-asqiyati, yani an tuksara afwahuha wa yushraba minha. Abu Sa'id al-Khudri ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi hani an ikhtinaf al-asqiyati, kunce bakunan salka, ya'ani an tuksara afwahuha, a kunce bakunan salka, wa yushraba minha, a ce a sha ruwa daga bakin salkar a madadin a ɗebo ruwan da wani mazubi. Manzo Allah yayi hanin haka, muttafaqun alaihi. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala naha Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an yushraba min fi as-siqa'i aw al-qirbati. Da as-siqa'i din da al-qirbati dukkan su dai ana nufin salka ko wani mazubin ruwa ko guga, ma'ana dai dukkan ruwan da dukkan wani mazubin ruwa da ya fi ƙarfin shan mutum ɗaya, to makaruhi ne ka zo ka ɗauka ka sha ka bar sauran, sai dai ka ɗiba da abin ɗiba. In bai ishe ka ba ka sake ɗebowa a madadin ka kafa bakinka a cikin ka sha kuma ka bari. Ina fatan kun fahimta.
Kuma malam roba irin ta kiwon ta akan ajiye mutum ya ajiye shi kaɗai ne za mu shi ruwa a ciki.
Ne.
Zai iya yin wannan ko kuma idan saboda ko wani zai zo yana da buƙata zai iya.
Ya danganta haka dai, idan ka ce kamar roba irin wannan ta Swan Water, kila ta yiwu kai kaɗai za ka ce shan kanka, kila ta yiwu kuma ne buƙata zai robar kasuwa ce wani zai buƙata. Ba mamaki kana cikin sha wani ce ka ina ko sha'awar ruwan nan. To in haka ne bai kamata ka kafa bakin ka haka ka sha ba, in ka san wani zai buƙata ya kamata kana da kofi ka karkata ka zubo ka sha, idan an jima ka sake karkata ka zubo ka sha, wani zo ce da Allah na san ka san mishi, shi ma ba bashi zaka yi kafa baki ba, sai ka zuba masa cikin kofi ya sha kuma sai aji. To wannan shine idan an yi an bi dokokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma an bi dokoki na kiwon lafiya. To amma yanzu da mutum ya haka sai a ce ya kai kakala da yawa, kaga ta abin kuma cikin addinin musulunci cewa na ai ya kai kakala da yawa, wai ruwa ma ba za a tsoma wani baki ba. Wa an Ummi Sabitin Kabshata binti Sabit ukhti Hassan bin Sabit radiyallahu anhuma. An karbo daga Ummu Sabit, ita ce Kabsha bintu Sabit, yar uwar Hassan ibn Sabit. Allah ya kare da a gare ta. Qalat, tace dakala alayya Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah ya shigo inda nake, fa shariba min fi kirbatin mu'allaqatin, sai ya sha ruwa daga bakin salka tana rataye, qa'iman, ya sha ruwan daga tsaye. Fa qumtu fiha, fa qumtu ila fiha, sai na je daidai bakin salkar, fa qata'atuhu, sai na yanke shi. Saboda mai ta yanke shi? Saboda bakin manzo Allah ya taba wajen, bari ta riƙe wajen ta rinka tabarruki ne. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Wa inna ma qata'atha, Imam an-Nawawi ya ce ta yanke daidai bakin salkar saboda me? Litahfaza mawdi'a fami Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, dan ta riƙe wurin da bakin manzon Allah ya taba, wa tatabarraka bihi, ta rinka tabarruki da shi, Wa tasunuhu an al-ibtizali, kuma ta tsare abin a wajensa ta yadda ba zai salwanta ba. Wa hadha al-hadith, wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya je ya sha ruwa daga bakin salka bayan duk a baya ya hana a sha, mahmulun ala bayanin jawazi, yana nuna cewa in an yi hakan ya halatta, ba haramun akai ba. Wal hadithani sabiqani, amma hadisai biyun da suka gabata kuwa, li bayanil afdali wal akmali, suna bayyana abin da yake fifiko, abin da yake mafi kamala shine kar a sha daga bakin. Wallahu a'lam, Allah shine mafi sani.